Okay, and so barkanmu da dawowa daga wannan hutu. Abdulmanan Muktar da kuma Salma Amin Bandawo. Mutane sun ce Amadu. Amadu Bandawo. Da kuma Muktar shi ma sun ce Muntari. Sorry, na bata muku suna da safen ga. But let's start with the question of the day before we come to the way. Which of the two do you need? Emotional support or monetary support? Which of the two? Me, Nina choose monetary support because I have emotional support already.
Sometimes some emotional supports money can't buy them.
Of course, I was telling them. I was telling them.
Amma
Sometimes some emotional supports money cannot buy. You can have all the monies in the world.
Wallahi, money cannot buy it.
You can be the richest person, but if you are lacking that bit of emotional support, the money won't mean anything to you.
But Look, I'm not trying to drag this, but there was this Indian movie I watched. Yeah, it's a movie, but they were double. Like guy and she su biyu ne, and like sun kama da juna. Gudan na ya fito kuɗi arziki ne sosai, like suna da kuɗi. Shi gudan kuma shi ma talakawa ne, amma like ko ya kai dai suka kama da juna. Shi mai kuɗin nan suka swap. Shi talaka ne ya je gidansu, kuma iyayensu ba su gane ba, shi su biyun kawai suka sani. Shi wancan na yana da wani ciwo ƙarami haka, yana da wani ciwo ciwo kamar wani asma ko mene, manya-manyan likitoci ke zuwa suna duban shi. To da ya je gidan talakawan, ya zo ya kai wani lokaci ba manyan likitoci suka duba shi ba, but wai abin da kuɗi bai yayi ba, love, like soyayya da aka yi mai, like that kind of love ya samu. Shi ce kama abin da kuɗi bai yayi ba, like soyayya ya ba shi lafiya that time. So magana kenan gaskiya ne, da some emotional support that money Cannot buy it.
Money cannot buy.
Yeah, but me, I have the emotional support, so now I need the money.
You need the money.
Yeah.
Money. If you are lacking the boots too, you are lacking some of the boots.
I know the emotions and I know, right? Okay, to Allah ya sa mu dace.
Amin.
Anyways, so me muke da shi da safin ga?
Mun fara dai daga local front, inda muka ga Asante Kotoko sun release 11 players, including Danlad kenan. Danlad shi goalkeeper su, wanda ya an taba inviting shi ma to the national team, and then he was even part of the under 20 team. Shi yasa an releasing shi, an release guda guda players 11. So people think 11 there is a bit too much. Da safe na ma ina ji shi coachin su Prosper Narteh Ogum na magana cewa kaman in line of releasing the 11 players na an je an kawo lower division players kamar da division 1 da division 2 aka kawo, yanzu za su suke so su use su sake rebuild team nan da shi. Ana ayan jarida ke tambayin shi kamar does he think wayannan standard players da ya kawo nan, a za a kawo mishi nan standard shi ne, ko dai shi yake so, ko dai an impose shi kan shi ne? Shi ce actually it's not the standard.
Coaching na.
Yes, shi Dr. Prosper Narteh Ogum. Shi ce actually they are not really really the standard, but they are trying to build the team. So if you are saying they are not really the standard, it means the problem you're trying to solve, problem na still zai sake faruwa kenan. Don mun ga last season Kotoko da Hearts dai, to abin shi dai mu ce inna lillahi wa Dan last Hearts of Oak dai last minute Last minute ma sun so su je relegation.
Wa inna ilaihi raji'un. Shi Allah. Shi da kowa ya da kai. Wallahi tallahi.
She Bechem suka save su. She yanzu Oli, yanzu she Oli Bechem suka save su.
Bechem ya save su.
Oh, we all know da an save su. She yanzu Oli Real Tamale United da Nsoatreman she su suka je the relegation. So hopefully the wayan ga players da aka, oh, the players da dama da yawa an re-release su. So muna ganin kamar ya help su solve problem nan ne, ko dai still problem jiya nan za a sake komawa ana fama da shi. Hopefully dai mun gani dai an samu kawo musu sauƙi cikin magana, don shi gaskiya Coach Prosper dai mun san ya taka rawan gani last time da ya zo coaching su, shi aka sake dawowa da shi, but things didn't really go as planned. Bari in ba da listin players da Aka sallame su na Kalu Watara, Nicholas Osei Bonsu, Isaac Opon, Austin Ejapon, Augustine Ejapon, Nicholas Mensah, John Tedaku, Sharif Mohammed, shi defender ne, George Mfegue, Eh, Mfegue da mun san shi Mfegue sosai.
aka sallame su.
Sannan Serge Eric Zeze da kuma Danlad Ibrahim, shi goalkeeper nan da muka fi sani kenan. Yasa wayan nan da aka sallame su Eh, aka sallame su, aka ce su wuce.
Wanda aka ba su lori sai kenan.
Shi Danlad dai mun san da farko dai har ya shine ma captain ma. Danlad shine Captain Kotoko, har ya zo ya lose wannan first starting lineup ne, ya zo ya zama kamar second goalkeeper su, which ina ga aka ga ƙoƙarin shi ya je ƙasa sosai, aka ga kamar no, bari dai a sallame shi.
Kotoko.
So in the bit of building the in za a build abu dai shi an ruguje shi sannan. So maybe that is what Dr. Prosper
Okay, yanzu ana demolition kenan.
Yes, za a rebuild.
Aka kare demolish, za a rebuild.
Yawa, shi a rebuild team nan kenan.
Eh, kuma na ce kamar in ka duba overhauling da suke yin nan, mu duka mun san Steven Desi Mukwala. Kamar inda kana kiran players in Kotoko, wani taka rawan gani sosai cikin Asante Kotoko, that's the Ugandan striker Steven Desi Mukwala.
No.
Ya ƙoƙari fa, amma ka duba shi ma ana so a release shi saboda bai ya secure contract ma ba. Kuma yanzu haka ya bari board na rabin su shi confused, ana cikin ah ga shi ya taka rawan gani fa, me yasa kuke so ba kuna ku sallame shi?
Ku sallame shi.
No, at least ya kamata a aje shi. So wasu kuma ce kuma no, tun da dai na mu yi overhauling ya wuce, a kawo wani sabo kuma. Amma wani kuma na ce kuma no, it doesn't make sense. Steven Desi Mukwala is a player that we can trust on building the team with. Yaro ne, 24 years.
Maybe Lamarin kuɗi ne. So that's what I'm suspecting, but usually they won't come out and say kaman maybe ba mu biya shi ne. Don yanzu Mukwala gaskiya mun san other European teams and even in Africa ma, they are eyeing him. So maybe wurin saboda kuɗin albashi ne, Kotoko cannot afford to keep him on. So and then shi kuma, I'm sure his agents are looking for a better deal for him. So probably maganan kenan. Inda kuma maybe in aka yi aka come to decision, sun ya su bar shi su kara mishi kuɗin da yake so a biya shi, don mun san dai when it comes to Ghanaian clubs, lamarin biyan su dai is very bad. So maybe they, I'm sure ba wai kaman they are willingly going to let him go, but amma saboda abu ne ya sa ba za su iya ba. Shine kuma mun san which is number one key factor is the money. Maybe kuɗi ne ya sa ba za su iya su keep shi on ba. Sannan wani player su kuma, Yaya Dawuni, a player Kotoko, Yaya Dawuni, wai za a loan shi to another Premier League team a cikin Ghana gano za a loan, he will go on loan.
Team.
Sannan kuma abin ganga, this is just the beginning. No, na yi sure Hearts of Oak su kuma su kasa suna da problem su ma. Shi coachin su ma, Abubakar Watara, shi kullum na cewa wai players, players. It's like ina ga su overhauling da za a yi ma daga Hearts ma ya fi na
Suna su dai maybe shi dai su kore kowa, su kore
Ya zai
kore board.
cleaner, su kore board, su kore cleaner, su kore ba kuma da ake training ga zaki.
Amma kin sani, Play ne ba wa nashi ke ban tausayi ifi na Ibrahim Danlad.
Ibrahim Danlad.
Ibrahim Danlad, ka gani tun last season ina Kotoko ma, still an bari ya feel rejected.
Yeah, but
Don kiyan kamar da suka fara bin Benjamin Asare ya daɗe. Don na kama Great Olympics ba su taka ba su yi kowane abu da ya gwada kamar su yi ƙoƙari ba, amma keeper ne ya save su. Ya kamata mu je mu isa last season, the whole of last season in Kotoko dressing room da board ko na kira sunan Benjamin Asare, Benjamin Asare. Sai ya bari Moise Poeti da Ibrahim Danlad, they felt rejected. It's as soon as ma, like, I feel sorry for them so that they didn't feel comfortable. It's because just release su now. Like I'm just praying that they should get a good team.
It's better.
No, Danlad is not a bad.
Yeah, he's not a bad.
He's not a bad
This is where psychology comes to play. Sometimes just like China need team psychologist. Na saboda wanga kan ga yanzu an riga an damage me shi mentally. Shi yasa yanzu ya bari ma me shi is he himself doesn't feel has the confidence anymore. But kowane, not everybody has that power. Kama oh, ko an reject na ma, ni na da vim na wannan nan yana affect me shi psychologically. Don shi tun da aka kira shi call up Black Stars nan ne maka ga tun lokacin ne kamar ya fara zuwa ƙasa. So irin wanga kuma mun dai san kuma goalkeeper zai ba kamar footballers bane, da wuya kaga goalkeeper ana rushing shi ko Turai ma. Wani da wani ke sai yasa bari har Africa yasa yanzu zaka ga kamar they will practically have to struggle to secure another deal Goalkeepers dai Problem da suke da shi kenan.
Nan dai.
So yanzu Ibrahim Danladi dai, to addu'a dai za mu yi mishi.
Emotional support.
Eh, don call up Black Stars na kuma na cikin barin faɗi.
Ya bari ya shi dai faɗuwa da shi abin da ya abin gan shi kenan.
bari
So me, I would think Danlad should concentrate on under 20 shi, ko yanzu an promoting shi to under 23 ne, ba ya concentrate kan wani maybe daga wannan. Kuma mun san national team assignments kuma ba regularly yake Zuwa ba, so it's going to be a problem.
zuwa ba.
Kuma as a footballer, as a sports person ma, the more you don't train or you don't get playing time, the more ƙarfinka ke zuwa ƙasa. So let's just hope for the best for Danladi dai. He's not a bad, because me, at a point ma, I was arguing that Danlad is even better than Atizigi. At a point, yes.
That one, of course, Of course.
I argued, I won't lie. At a point, I argued that Danlad is way better than Atizigi. Amma saboda dai kana ganin Atizigi yana samun enough playing time daga inda yake daga kasan waje, ya bari shi yanzu ya improve. Shi ana ga kamar a'a, Danladi dai kuma ya yi rauni. So, oh no, on a more serious note, I was one of the people that advocated that Danlad is way better,
Danlad should come to the Black
Better than Atizigi.
Better than Atizigi.
Shi ma Ya samu ya fara Turai kenan shi ma.
Oh.
To ai shi ne problem.
Bai samu support nan ba ne. Inda ya samu da
Emotional support ne bai samu ba.
Emotional support.
So hopefully he will get the emotional support and he will do wonders kenan. So bari mu fita kan na ƙwallon kafan maza, mu je na wurin mata kuma, inda muka ga mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia ya congratulate Hasaacas Ladies su da suka ci Ghana Women's Premier League, su suka ci wannan. So yanzu zai host su, za su kai mai ziyara don Over the years shi dai muna ganin shi mataimakin shugaban ƙasa, when it comes to women football, yana taimaka musu sosai, inda muka first time da Hasaacas Ladies suka qualify suka je the CAF Women's Championship daga Morocco, ya ba su gudunmuwa sosai suka samu suka je wannan competition.
Masha Allah.
Yasa za su kai mai ziyara kenan, inda suke suna prepare for the WAFU Zone B CAF Women's Champions League kenan. Za suna prepare for wani, yasa suna so su kai ma mataimakin shugaban ƙasa ziyara, ya congratulate su kuma yana ce musu gaskiya suna ƙoƙari, they've been making him proud, dan gaskiya yana taimaka musu, and then they go and then they bring the results. Shi sa ya congratulate su da su da technical team nan da playing body da players ma da kansu, ya ba su congratulations, kuma yana hope dai za su qualify to the Women's Champions League later this year kenan. Za a yi qualification nan a Zone B, a yana yin shi zonal ne, shi yasa za a yi wannan tukuna su qualify su je. In suka yi ƙoƙari, sai su je da CAF Champions League na Women's CAF Champions League kenan.
Great. Women football, like kamar da I think kullum kike fadiwa, it's one of the footballs da yake bamu ba shi attention sosai, but yet suna ƙoƙari. Suna ƙoƙari, but ba shi. So in muka samu irin su vice presidents da sauransu suna taimaka musu, suna kula da su, I think it's a good thing, ki understand that, especially ba ma women footballing kawai ba ma, wasu sports da yawa mana nan da yake kasa muna su ƙoƙari sosai, but then ba mayar da hankali a kan sosai. Jiya I saw a story, I don't know how true that is, but yan masu lalura nan da
Yeah, oh yeah, I was about to bring that on.
Oh, okay.
Yeah, Wanga, No, it's not part, but like we can rope in the fact like, since you talked about it, we'll talk about it.
Is it part of your stories? You are about to talk about that. No.
Shi ministan sports kenan, wai ya kamata da su account for kuɗaɗen da suka dawo sun samu donations, har ma tsohon shugaban kasa ya ba su $10,000, Wasu sun ba su 2,000, an ba su kudade dai.
$10,000.
Shine the sports minister yake cewa Yusuf, Mustafa Yusuf, wai da ya kamata su they should account for that money.
Is it Yusuf, Mustafa Yusuf,
Apparently, the president of the Paralympic, ko ya sunan su ma ne ba, ya rubuta, suka dawo daga tournament nan, sun rubuta mai letter kamar sun dawo and they are thanking him for the support and everything. And then the minister, I don't know if he bai samu dama ba ne ya haɗu da su. To in that ai suka zo haka nan, suna zuwa, they make calls on big big people in the country. So yanzu people are also saying that the sports minister is not being fair to them. He's trying to make it political. He's trying to politicize everything. Because da suka zo sun ce maka sun dawo, baka nemi ganin su ba. He da suka kaji kamar sun je wurin John Mahama har ya ba su
John Mahama.
10,000
wani kuɗi, yanzu idon ka ya zo kansu. So they are trying to politicize. Mutane na cewa kamar is wrong because football there is a unifier. Regardless, sports ma in general is a unifier. Shi ke kawo mu together. Ana cire in ya zo wurin sports, ana mantawa da political affiliations, a zo together as Ghanaians. Ba yanzu saboda mutanen ga sun je, ka zo ka ce musu, shi kuma mutumin president su ya ce wai kuɗin nan they will account for it pepepe, amma sun raba kuɗin nan su tsakanin su, don shi da suka je suka dawo ba wanda ya ce musu komai. Shi ciki suka biya, what's it called, hotel bills su, kuɗin lori da sauransu. Ya bari maganganu da yawa na fitowa, har mutumin na cewa wai su a ta jerseyn da suka sa ma, wai Kantamanto suka yi suka sai jerseys sun nan that nobody, government didn't give, the government only paid for their fare, flight fare to Egypt and I think the hotel or something, but other amenities nan, feeding and all that, da wasu abubuwa, they took it upon themselves. Shi yasa shi kuma wai yayi ready pa, he will account for everything. Eh, kuɗin da kuma sun riga sun raba, ba sun zo su account musu if that's what
Shi a kara musu ma kuma.
Amma sassa shi kamar magana na Mustapha Yusuf zai yi nan, to be honest with you, ni da na ji na bai min daɗi ba, kuma bai mu mutane da yawa daɗi ba. Kuma kisa kamar players na so su magana kamar after their arrival they requested to see the minister.
Shi ne na ce ya sun rubuta mai letter, bai yi ba, bai yi ba, he ignored them. So when they went to see the ex-president, that was when all of a sudden all this brouhaha.
former
He even actually
So he is saying that they are supposed to see the president and not ex-president. Ko ba haka ba?
No, they are supposed to come to them to the su suka sponsor su. Wani maganganu dai, you sponsored them, all right, but they wrote a letter and there's a letter to that effect. Come on, they seek an audience with you. You didn't, and you didn't give them any response. Come on, oh, on this so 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 a date oh. Mun na samu dama an haɗu da ku ko wani abu. You didn't say anything. But when they made a call to the ex-president and he gave them money, that's why all of a sudden yanzu ka zo kana magana, eh, government suka sponsor ku, menene menene. Oh, we should do better as a country.
Come on, we can do better.
Yes.
Because government is sponsor. So, and who is he expecting to sponsor them?
Yeah, even After that, I never thought that he can do that too.
Me?
Because tun da na san Mustapha Yusuf, ban ji kowane labari kaman wani ya accuse shi Wrongly ba.
Wrongly.
Samu issues
But after this one, nace, we don't judge a book by its cover. Da zaka shi daga shi after ya yi magana, mun gani, mun ga video nan.
Yeah, but you don't do that because it is the responsibility of the government to sponsor
Ba wani You know
The ministry, ma.
Yeah, yes, the ministry to sponsor them.
Because there are funds allocated for all these things.
Exactly, and that is why he is there, and that is his work to make sure that he sees to it the day-to-day activities of the issues of football and sports in general. Ka gane ko? So in suka sun ba kai ya kamata ka yi, and you have to even account for it. Me ya ka sponsor su? I mean, come again, Mr. Minister.
Ah, easy money.
And as honorable minister, you should come again because, I mean, we can do better.
Can do better.
Honestly, we can do better.
There are more room for improvement.
Of course. Now,
So I think next story da zamu je mu duba kuma ne Euros. Eh, the Euros is ongoing.
So before we go to the Euros, yes, I watched the football and I was really happy. You know, I'm a Ronaldo fan actually. Yeah, I am a Ronaldo fan. Goat na ya being bad damuwa ta bugan Copa America. And then before that, Kotoko wai sun sallame players sun su suka sallame. When Nigeria sun je they are after Olympics goalkeeper na.
Eh, Benjamin Asare.
Benjamin Asare.
Tun sun sake Danlad ko?
Eh.
And then yanzu za su after
Ai tun ba yau ma ba suke magana shi, tun while the season was even ongoing ma suke magana shi kamar suna son Benjamin Asare instead of Danlad.
suke magana. Danlad.
Yeah, so su suka sa abin da suka gani ciki.
Relegation keeper.
No, but I sometimes I a team can be relegated, but they have outstanding team members, that are very good.
Members, I get you, I get you.
So shi kuma inda ya zo Kotoko kuma da ya dawo Premier League, it will help him a lot. Don bugun Division 2 dai ba easy ba.
Ba shi bane. Division 2 in baka yi sa ba kamar ka wurin ko ka je Division 1.
Su dai ba wurin ma ba wasa wurin.
Eh, yeah, because it's tough. Oh, Division 2 is very, very tough.
Yeah, it's very, very tough. It's very, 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 very. very
So Benjamin Asare nan kenan ko?
Yeah.
Benjamin Asare.
Benjamin Asare.
So
Yeah, he has the height of a goalkeeper.
height
Of a goalkeeper, okay.
So usually that's what you look out for in goalkeeper. First of all, you look at the person's height. So now that's what duba Abilities mai shi, because when you're tall, you're able to stop the ball from, or ka gani, kana ganin shi ma kana ga kamar mutumin tsayayyen mutum ne da yake tsaye wurin nan. So hopefully Kotoko will get to sign him and then he will do wonders. He will do what the lad and Puati have failed to do for them.
So irin su Manana ka ba su yi goalkeeper kenan.
No, Manana.
He was a striker.
Really?
Yeah, I could change to a goalkeeper. He was a striker. Yeah, they know stories in wallahi, it was very interesting. So this show that in this world, komai kake so ka yi if you are willing to learn.
Of course. Of course.
Amma ni a gaban yanzu goalkeeper.
So Masu sa ke haka dai ba kai goalkeeper irin ku ya su sule Irin su sule haka kuma kan height shi ne.
A kun je relegation, ku je bayan relegation. Kana kawo magana.
Eh, okay, so, amma wani kaman bashi, amma an gi shi wai shi striker ne anyway.
Alright, so bari mu yanzu mu shiga kasan waje inda in the Euros kenan muke Matches da aka buga jiya.
Na'am. Sorry, ga da ba kawo na ba understand.
Late, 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 late winner for Portugal to In the 90th minute, the 2 minutes plus two, Yeah, two added time suka samu wannan goal against Czech Republic kenan, two win over Su da su suka samu wannan.
Allah. Plus two added time, right? Czechia.
Francisco Conceição shi ya sa wannan goal nan. Kuma still dai yanzu ya bari Portugal suna closely behind Turkey a league table. Jiya su ma Turkey su ma sun yi nasara ball su da suka buga. A lot of people are saying Ronaldo, why Ronaldo fans should accept the fact that Ronaldo doesn't really add anything to the Portuguese national team. He said that goat and he's a good, but he doesn't really add anything. The last time the suka ci Euros, nama he was on the bench. But so it means that Ronaldo cannot add anything to the team. The team is already self-made on its own.
But, But one thing they don't understand is that even Ronaldo na the bench, what is the impact?
Ni dai jiya na feeling shi.
Which impact does it bring to the players? Don't there's no way Sister Salma in the kill any ki ga Ronaldo na bench ina zamne idle watching them play. No, he gets up, even do more than the coach. Ina command he shows that he has impact on the team.
Abin da ya sa ya samu problem da Luis Enrique kenan lokacin don because he's one player that will not sit, kamar yadda muka ganin daidai lokacin which coach was it?
Hey.
Was it No, it wasn't Avram Grant.
Avram Grant. Oh.
Either CK ko
Akwai
Suda Kwesi Appiah. Wani match Dede na sai touchline, shi ma yana bada instructions and ana ga kamar, ah, Dede, what are you doing? So Ronaldo, wannan Euros da suka cin nan, mun ga Ronaldo was giving instructions, even calling players and telling them things. Har match officials na ce mishi kamar he's not supposed to do that. He was jumping about, giving all the instructions. To ina ga inda ya samu problem da shi da Luis Enrique kenan. Luis Enrique ya sa mishi zafi kuma, and we know that Portuguese fans love Ronaldo, so in dai ka taba Ronaldo, zaka samu matsala da su. Da su kenan.
I watched this funny video in Portugal, and it was in a train, and ana ba da rules in Portugal where one thing that you must accept whether you like it or not here in Portugal, Ronaldo is the best player of all time.
Ka je bisa ka zo ka sa is the best.
In kana son ka fita garin lafiya, ka accept.
The best.
In ka bar garin lokacin kana da wani argument, ka je ka yi.
Oh,
Yeah, so they love him.
This what brings you if you don't run away from the truth. So Salma, bari ma one example. Duba Pele, time on Pele in Brazil. To in the ka zo inda akwai play ne fi Pele buga ball ma, amma so saboda impact na Pele kawo, because Pele has win the heart of many. Ko ka fi Pele buga ball ma, ya kamata accept Pele ya fi ka ball. Da ba ka accept ba dai, to Akwai problem.
Ka Akwai problem.
Ba Argentina, Maradona. Maradona, in ba Messi zai break record Maradona ba.
Amma so they still think that Maradona is the best.
He's the best. Isa Portugal ko na so doki World Cup kamar 20, Ronaldo ya fi ka.
Yeah. Oh, but I watched Ronaldo yesterday and he wasn't bad. For me.
No.
Na duba match.
No, he wasn't bad, but people they just feel that he doesn't really add anything special.
But Ba ga inda shi Second goal na kaga magana na commentator na yayi where he's twice aging Yaro.
Ronaldo. Yaron ba.
Yaro twice age. A yaro na 21.
21. And Ronaldo is 30, 38, 39.
30, 39.
Yeah, so almost twice.
Twice the boy's age.
The boy's age.
And he's playing exceptionally well with them.
Exactly. So just imagine, ba yaro bane. Is yaro, age yaro nan biyu ya baka 42.
42.
Wani kuma na 39.
39.
So that's like minus 3 kawai. Just imagine.
Just imagine. Just imagine. Oh, it's it's crazy.
Da Ronaldo fara bugun ball ba haife shi ba.
Kuma bai bar cin goal every time yana cin goal. Ronaldo ya girma, but still there is the energy. Ya riƙa
Jiya sauran tir da ya ci wani goal first half nan duba.
Energy nan dai yana nan kenan.
Energy yana da shi, yana da shi.
A few players that are privileged to be like that. So players kamar su Ibrahimovic da su
Da Thiago Silva.
Thiago Silva. Thiago Silva ma ya girme Ronaldo.
Yeah, that's about 40 this year.
And then Pepe is also older.
Pepe, Pepe, Pepe.
Yeah, Pepe is also older than Ronaldo.
42. 42 years old.
So muna ga akwai a few privileged players da suna da ƙarfi still suna buga. Pepe yana buga ball kamar ya ta baka ka kama shi. Pepe ya ji maka ciwo, kai wasa, kai wasa, ka buge ya ya ji maka ciwo ya ajiye ka.
Ya fasa ma baki.
Ya karya kai ya ajiye, ya gaya maka. Ai lokacin Real Madrid ya je ce ma wani a gaya mishi kamar Pepe wai
Ida kana zo ka fita ka in ambulance.
on the park in Ambulance or a stretcher, you choose guda. E bari aka gaya ma mai shi ya cool down. So irin wanga mai shi ya sa mu ne ke bai mind ba ya yi.
Oluma Mafia.
Eh, shi da Ramos halin su guda, mutane biyu ne, shi da Sergio Ramos. Shi da su biyu na when they were Real Madrid, it was deadly.
Allah.
Deadly defense. Sun ji maka ciwo, mai shi cikin su guda ya samu red card ya wuce, ba ruwan shi, amma ya riga ya accomplish wannan mission da yake so yayi na mission accomplish, ya wuce ya barka.
Ban yi Ramos ji Mohamed Salah ciwon nan. Suka ɗauki Champions League, Real Madrid.
Champions League. Eh. Oh, ya shiga ne dai na so dai eliminate shi cikin abu, ya cire shi kawai ya ji mai ciwo. So jiya cikin matches sun jiya kuma da Turkey kuma da su da Georgia, muka ga Arda Güler.
Güler.
Eh, Arda ya yi ƙoƙari shi ma, youngster da ke buga wa yana La Liga yake buga ko? He's 19 years, yana buga ma Real Madrid.
Eh, La Liga, Real Madrid.
Yanzu Real Madrid is star studded with young people. Ga su Belling, Vini, yanzu kuma na advocate
Vinicius Junior.
Vinicius Junior.
kamar Vini for Ballon d'Or.
Ba yi ba ne. Ne dai.
Okay, so.